Mun tsaya a shirin da ya wuce akan bayanin rukunan aikin hajji. Rukuni na farko malamai suka ce shine niyya, ko kuma ka kira shi da cewa yin harama da aikin hajji. Kuma mun yi bayanin me ake nufi da ita. Malamai suka ce niyya wajibi ce ko rukuni ce, bisa bambancin yaren da fuqaha suke amfani da shi. Wasu su kira ta da rukuni, wasu kira ta da wajibi. Ma'ana ibadar aikin hajji ba za ta inganta ba dole sai mutum a zuciyarsa ya yi niyya, ya yi harama, ya ɗau jimiri, ya ɗau aniya cewa zai yi wannan ibada mai alfarma. Domin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ai innamal a'malu bin niyyat, ayyuka suna samun sakayya ne bisa ga niyyar da aka ɗora su a kai. Don haka rukuni na farko shine mutum ya ji ya gamsu cewa yanzu gashi zai shiga wannan aiki da Allah jalla wa'ala ya yi masa umarni da ya shiga. Wanda malamai suna cewa a wannan gabar akwai abubuwan da ake so mutum ya zantar da zuciyarsa, wanda duk suna da alaƙa da niyya. Daga ciki kai tsaye shine ya ji cewa abubuwan da da halaliya ne a kansa, amma yanzu an ɗage masa halaccinsu, bai isa ya aikata su ba. Misali farauta, misali mu'amala da iyalansa, misali sanya wasu ɓangare na wasu tufafi wanda da ya halatta ya sa, amma yanzu sanadiyar yin harama da aikin hajji ko umra an ce kada ya sa. Ba zai sa riga ba, wannan namiji kenan, ba zai sa wando ba, duk abin da yake ɗinkake ba zai saka shi ba, ba zai sa wannan hular ba, ba zai sa riga mai haɗe da hula ba, ba zai sa a huffi ba, irin takalmin nan wanda yake haɗe har zuwa ƙauri, ba zai sa irin wannan takalmin ba, zai sa huffi ba, irin takalmin masu hawa doki da sauransu, wannan duk ba zai saka ba. Kaga wannan menene? Ba zai sa turare ba. Mace in mace ce ita kuma ba za ta sanya safar hannu ba, kuma ba za ta sanya niƙabi ba ta rufe fuskarta, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Kaga wannan abubuwa ne wanda kafin ya shiga wannan gabar sun halatta gare shi. To yayin da ka saki kai niyya, yayin da kika ɗaura niyyar ki ta shiga aikin hajji, to ana so ki zantar da zuciyarki cewa da abubuwan can da suke halaliya gare ni, to yanzu shari'a ta ɗauke mun su, ta ɗage mun halaccin, ba ni ba aiwatar da su. In na yi, to na faɗa cikin abin da ake kira na aikata mahdhuratil ihram, abubuwan da aka haramta min, aka ja kunne na kan na kuskura na aiwatar da su yayin da na shiga aikin hajji ko umra. Za mu zo mu ji wanda ya yi irin wannan menene ya wajaba a kansa. Abu na biyu wanda kai tsaye malamai suka ce yana da alaƙa da niyya shine al-ihlal, raf'u sauti bitalbiya, shine ɗaga sauti mutum yana yin talbiya, ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulk la sharika lak. Ana so mutum ya dinga ɗaga muryarsa ta yadda na nesa da shi ma zai dinga ji. Shi yasa lokacin da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya taho daga garin Yaman, ya taho tare da shi da dabbobi. To da ya tashi, tunda bai san irin jinsin aikin hajjin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai ba, za mu zo mu ji jinsin aikin hajji kala uku ne. Akwai at-tamattu', mutum ya fara yin umra, bayan ya yi tahalluli ya dawo ya harama da aikin hajji a ranar yawmut tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja. Kaga zai kare ya yi umra ya yi hajji. Akwai kuma alqiranu, shine mutum ya gwama umrar ta shiga cikin hajjin. Zai ɗauko aikin umran amma ba zai karkare ta ba, ba zai kai ga yin aski ba ko saisaye, zai zauna a cikin abin nan haramarsa har sai ya kammala aikin hajjinsa. Ƙarshe sai ya karkare ya yi aikin umra ya aikin hajji amma a haɗe. Wancan ya fara umrar ya raba sannan ya aikin hajji. Da wannan na farkon da na biyun duka suna yin yanka, sai dai idan ba su da dama ne, to sai za mu zo maganar za su yi azumi uku a lokacin aikin hajji, sannan kuma guda bakwai bayan sun dawo gida. Na ukun kuma shine al-ifrad, mutum ya yi aikin hajji ziryan, niyyarsa aikin hajji ne ziryan. To Yayin da mutum zai yi harama ya ɗaga wannan ɗinsa, Sayyidina Ali radiyallahu an shi da ya tashi sai ya ce ahlaltu bima ahalla bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Na ɗau harama da irin haramar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka. To shi yasa da ya zo ya ga mutane duk Annabi sallam ya musu umarni da su alfashu, su canja niyyarsu da suka ɗauko ta yin aikin hajji ta koma umra, su sanya kayansu. Amma shi bai haka ba saboda ya koro hadiyarsa. Sai Annabi sallam ya ce wa Sayyidina Ali, hal ma'aka hadi? Au kama qala sallallahu alaihi wasallam, a tare da kai akwai hadiya? Ya ce eh. Sai ya ce to ba za ka yi tahalluli ba har sai an kammala. Don haka sai yayi irin aikin hajjin manzo Allah sallam. Malamai suka ce da jimillar hadiyar da Annabi sallam ya koro da wadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya koro na dabbobi, sai da aka yanka dabba ta kai 100. Sai da aka yanka dabba ta kai 100. To, ‘yan uwa masu albarka, a wannan gabar a nan ne ya kamata na ambaci jinsin wayannan aikin hajji ɗin da na fara magana. Guda uku ne in ji malamai. Akwai ifradi, akwai qirani, akwai tamattu'i. Ko kuma ka ce ifradi, tamattu'i, qirani. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa da muka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ka kalle mu duka ɗaukacin mahajjata sahabban Annabi sallam, maza da mata, yara da manya, za ka iya ka samu kashi uku. Akwai wanda shi ya yi harama ne da aikin hajji da umra, akwai wanda shi kuma ya yi harama ne da aikin hajji ziryan, akwai wanda kuma ya yi harama ne da aikin umra kaɗai, daga baya yake so ya yi aikin hajji. Ta ce to wanda ya yi harama da aikin hajji da umra, to ba wanda ya yi tahalluli ya koma ga abin da da yake mubahi ne gare shi har sai da ya kammala aikin hajjinsa. Ta ce amma wanda a cikinmu shi kuma iya umrar ya yi harama da ita, da ya zo ya yi tawaful umra, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya yi kwaskwas, ya yi saisaye ko ya yi talkwabo, daga nan sai ya koma ya sa kayansa na gida. Ma'ana a nan Nana Aisha tana baka labarin irin yadda sahabbai suka yi harama da aikin hajji ko umra. Maksudin kawo wannan hadisin shi dan na alakanta shi da wancan jinsin da fuqaha suka faɗa na cewa irin aikin hajji ko dai ya zama ifradi, hajji ziryan, shine mutum yake cewa labbaik Allahumma hajjatan, ko kuma ya zamto ya gwama hajji da umra tamattu'i, to a nan wurin zai ce labbaik Allahumma umratan. In ya kammala ya karkare aikinsa na umra. Abubuwa guda huɗu su suke yin umra: harama daga miƙati, yin tawafi yayin da mutum ya zo Makka, yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, aski, kwalkwabo ko mutum ya saisaye. Daga nan shikenan ya kammala. To idan mutum ya kammala wannan zai koma kuma ya sanya tufafinsa na gida har ya jira ranar 8 ga wata. Kaga kenan da abin a ce mutum ya je Makka a ranar 8 ga wata, ranar za a tafi Mina, to kaga shikenan yana kammala umrarsa ya yi askinsa, to kuma sai ya zarce Mina, ba batun ya sa kaya wane ne, kawai shikenan zai zarce. Amma wanda tun 1 ga wata yana Makka misali, ko kuma ma a'a kafin 1 ga wata ƙarshen Zulqa'da ya je Makka, kaga zai ta hidimarsa ya shiga ya fita har sai ran 8 ga watan Zulhijjati, sannan kuma zai yi harama. To ‘yan uwa masu albarka, malaman musulunci sun yi ijma'i, suka ce wannan jinsi uku ko kala uku na aikin hajji halal ne mutum ya ɗauki harama da ɗaya daga cikinsu tun daga lokacin da Annabi sallam ya shar'anta wannan har Allah ya naɗe ƙasarsa. Ma'ana babu wani jinsi a ciki wanda aka ce a daina yi. Wataƙila mai kallo da sauraro ya ce to ina maganar da ake an ce Sayyidina Umar radiyallahu an kamar yana ɗan baya ƙarfafar a dinga yin tamattu'i. Malamai suka ce ba ya hana a yi tamattu'i ba ne don yana gudun kada jahilai su ɗauka cewa a jinsin aikin hajji babu wani aikin hajji da aka shar'anta a yi in ba tamattu'i ɗin ba. Don ka san wani shi iya abin da ka gaya masa na ilimi shi kaɗai yake riƙewa, Baya gane cewa ilimi kogi ne, tunda shi baya cikin ahalin ilimi. To dan kada mutane su ɗauka kawai tamattu'i shine jinsin aikin hajji, to sai yake kora mutane akan su je su ragowar, su yi ifradi ko su yi qirani, su yi ifradi ko su yi qirani. Amma ba wai yana cewa menene ba, bai halatta ba. Tunda Allah jalla wa ala ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, aya ce muhkama da ijma'in malaman tafsiri cewa hukuncinta yana nan har a naɗe ƙasa, don haka za a ci gaba da yi babu matsala. To ‘yan uwa masu albarka, a gurguje za mu gane cewa yayin da na zo miƙati na, to ina da damar na ɗauki harama da ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka. Ko dai na ifradi, zan zo ne bayanin menene ifradi, ko na qirani, ko na tamattu'i, duk wanda na aikin hajji ne. Wataƙila za mu tattauna akan amma wanne ne ya fi. Shin wanda Annabi sallam ya yi umarni a yi shine tamattu'i, har ma ya ce wanda bai koro hadayarsa ba ya koma ya yi wannan, har ma yake cewa ni ma da yanzu zan fito da ba yadda ne, da ba haka zan ba, da ba zan koro hadiyata ba, da ni ma umrata zan yi na warware, idan 8 ga wata ta zo kuma na shiga aikin hajji. Ko ku a'a, shi wanda Allah ya zaɓa wa manzo Allah sallam din shi yayi, domin shi yayi qirani. Lokaci yayi halinsa, nan zan dasa aya a tara a shiri na gaba insha Allahu ta'ala za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.